أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الروم مكية وهي 59 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفر نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأخياس. وبعد، أول واجب لنا تصديق إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه الزمان ولا مكان، وهو محيط بكل شيء، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. فإن الإيمان قول باللسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. ومن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله، ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. To wa inna Allah dahir, lallai Allah da ma'al muhsinin yana tare da to ya kama muhsinin. Kaga ma iya wato ya ka daban. To almu'minina, mu'minai sun tabbata bin nasr min Allah, wato akan bisa taimako daga Allah. To su ne waɗannan wace allazina jahadu fi talabil ilmi. To waɗannan da suka yi jihadi, suka yi yaƙi, suka yi ƙoƙari a cikin biɗar ilimi, suka yi shakan da'ira wato ya kata lillahi, ko suka yi su akan suka yi biɗar ilimi akan da'ira wato tu billahi, ko suka yi biɗar ilimi akan da'ira wato fillahi. Ce kama ko dai da sun yi biɗar ilimi akan martaba ta imtisalul awamir, ko da haka ne. Tabaraka ya albarka wa ta'ala ɗaukaka. To ya hadihumullahu, Allah na shiryatar da su saboda al'amar bihi tafarku na hanyoyi wato na yin aiki da ilimin, ko da su yi shi haka akan martaba wato ta imtisalul awamir, duk abubuwan da za su aikata, za su aikata akan wato ya ka mamuratu shar'an, abin da za su bari, za su bari iyaka kan manhiyatu shar'an, kan imtisalul awamir wannan, ko su kai martaba iyaka sun ba abin kan ikhlasi, ko su kai martaba akan abin sun kai shi ga fana'i. Amma dalilin wato ya kai ijtihadin da suka yi ga ilimi, suka yi shi khalisan lillah. Kama qalar rasulu, kamar yadda manzo ce sallallahu alaihi wasallam, man amila, duk wanda yayi aiki bima alima, da irin abin da ya sani, qurrasahu Allahu ilma, Allah ya gadan mashi ilimi malami ala abin da bai sani ba. To kaga yana iya kaiwa har ya kaiwa to aka ga da'irar fana'i. Al-insanu, dan adam, idza kasaba ilma, idan wa amila bima alima, idan ya bi ilimi kuma yayi aiki da irin abin da ya sani, to yaftahu Allahu, Allah na buɗe lahu dariqar hidaya, hanyar shiriya zuwa gare shi. Kaga hidaya Ba aiki ba ne wato ya kana da'irar shari'a, domin al'arifu yuhtada bihi, arifi shi shiriya ake yin tare da shi ba tare da sai ya faɗa ma komai ba. Izinin shi ɗai ake buƙata, da ya baka izini to shi kenan ya kawo, walillahi alhamd. To wal iznu huwa al-mu'tabar, izini shi ne wanda ake lura da shi. Abin da yasa wannan ya kawo zo, wani waridi ya zo mani game da Abu Yusufa. Ko da ga da'irar ilimi ne na zahiri, haka kurun ka je ka gabato ka kama karantar da ilimi na zahiri bai hallanta gare ka ba. Balle a ce wai harka Allah haka kurun ka je wato ka tsunduma kanka ga harkar Allah ba ai ma izini ba, to wannan ya ka san haramun ne, don ka ɓace kuma za ka ɓatar. Ko menene sai da izini. Dalilin wannan wato ya ka alal misali, shi Abu Yusufa almajiri ne na Abu Hanifa, yana ganin ya cika da ilimi har ya tumbace, yana gani wato ya ka in dai ilimi ne babu wani abin da za a kawo mai a ce bai san shi ba. Sai ya tasadduri ya gabata ya je ya kama karantarwa ba tare da an mai izini bai je ya kama karantarwa. Ya ga ilimin shi ya isa, ya kamata a ce a sakan mai hannu ya je ya kama karantarwa, sai ba a yi haka nan ba. To sai tasadduri da kai ne je ya kama karantarwa. Ko da yake wannan bayani ne an daɗe ne ana ji ne. To da ya je kama karantarwa, to shine Abu Hanifa sai ya yi aiki wani almajiri gare shi, ya ce je ka tambayo shi abu biyar, in yana ji kamar wato ya ƙoshi ya isa ga ilimi. Ka je ka tambayo shi ka ce shin yanzu kana tambaya, idan mai wanki da guga ya zo ya baka wanki da guga, sai ka kammala wankin nan da guga, kaga wannan gehen ilimi ne mi na zahiri, ba kai wato ya kaga ilimi ba gehen wato ya ka ahlul lahi ba ne, ba wai hanya ba ce ta mutanen Allah. Ko da ya ba ka wanki, ana nan ana nan sai ya zo ya tambayi wankin nan. Ko da ya tambayi wanki sai ka ce lalle bai baka wanki ba. To tambayo shi ka ce sai da baya sai ga shi ya ga wankin nan, ka tambaye shi ka ce shi ya cancanci a bashi ladan wanki ne ko bai cancanta ba. Ya ce na biyu ka tambaye shi, shin idan mutum zai shiga sallah, shi shiga sallar ɗin ba ka ga ba farillai ba, tambaye shi to duk wanda zai shiga sallah shin da farilla zai shiga cikin sallah ko da sunna zai shiga sallah? Ka je ka tambaye shi wannan. Ya ce kuma na biyu, na uku, ka tambaye shi nama ne ake dahuwa, ana dahuwa naman nan sai tsuntsu ya faɗo daga sama cikin naman nan, aka ɗebe tsuntsun nan aka jefa, shin naman nan za a ci ko ba za a ci ba? Tambaye shi wannan abu. Ka tambaye shi musulmi ne yake aure wato da majusiya, musulmi ne yake aure da ahlul kitab. To yana aure da ta ahlul kitab sai ta samu ciki da shi, ko ta samu ciki da shi, daga nan sai ita da cikin nan nashi sai ta rasu. Wace makabarta ne za a binne ta? Ya ce kuma na biyar ka tambaye shi, saboda ka san mutane waɗansu akwai mummunan mallaka, wani kuma alal misali su suna mallaka akan bin da'irar shari'a, waɗansu kuma Allah ma sa musu jin kai. To balle irin waɗanda ya zan sun mallaki bayu amma su na Allah ne, kaga mallaka hawa hawa ne. To tambayi Ummu Walada ce ta je ta yi aure ba tare da izinin sayyidinta ba. Ko da ta yi aure ba tare da izinin sayyidinta ba sai sayyidin ya rasu. Tambaye shi ka ce shin tana mashi wanka shi sayyidin ko ba za ta yi mai wanka ba? Wannan matsala guda biyar. To da mai tambaya zo ya tambaye shi, ya zo wato ya ka bayan ya yi gaisuwa sun gasa sun komi sai dan taɓa munajati, ya ce don Allah tambaya ke gare shi. Ya ce wace tambaya ce kake da ita? Ya ce ni ne na kai mai wanki da guga kaya ya wanke mani, muka yi jingaga, ya ce ga abin da ake bashi. Ana nan ana nan sai ya manta.
Ko da na tafi na ce ba ni kayan da na ba shi wanki da guga, sai ce ban ba shi kaya ba. Sai da muka yi wato ya ka in ja in ja, aka buga wuta, aka buga wuta, ya dai tabbatar da dai ban ba shi kaya ba. Na rabu da shi, bai ƙara shiga hukuma ba. Ana nan da ba sai ga kayan ya gane. To da ya gane kayan nan, sai ya zo ya ɗauko mani kayana ya bani. To tun da ya ce ban ba shi wato guga ba, gashi kuma yanzu ya gane keta ya kawo min kayan. Shin yana hallanta in ba shi lada aiki ne? Ya ce eh, yana hallanta ka ba shi aiki ne, ka lada shi. Ya ce to kayi kuskure mana. Ya ce wai bai hallanta ba. Ya ce bai hallanta ba. Ya ce eh. Ya ce kayi kuskure. Sai ce wai, sai ya tantankware, ya shuru ya rasa irin yadda zai ba da amsa. To ka diba fa ya kare wasu gehen ilimin zahiri. Ya ce to bari ka ji yadda amsar take daidai. Sadda ya kai tambaye ka, ya ce ya baka wanki da guga, ka ce bai baka ba. In a wannan lokacin sa'an nan ka riga ka wanke kaya har ka goge ka ajiye, shine aka kamancin. To wannan lokaci shine ya hallanta, wato ya kame ka biya shi kuɗin lada. In kautun da ka bashi sai ya ajiye su ya mance, sai da ka zo ka tambaye shi kuma ya mance duk dai baka bashi kaya ba, sai da baya ya kama bincike sai ga kayan nan naka, sannan ya tuno, sannan ya wanke goge, ya ce to wannan haramun ne ka bashi lada. Ba wai ko karahiya ba. Ka ga me? Ya ce to ina tambayanka, idan mutum ya zo zai shiga sallah, shin da farilla zai shiga sallah? Sai ce i, da farilla zai shiga sallah. Sai ce da farilla za ka shiga sallah ko da sunna? Sai ce i, da farilla za ka shiga sallah. Sai ce ka yi kuskure. Sai ce wai kai ba da farilla zai shiga sallah ba, da sunna zai shiga sallah. Sai ce ka yi kuskure. Ya yi tantankware, ya rasa irin yadda zai ce. Ya ce in za ka shiga sallah, za ka shiga wato sallah ne da farilla da sunna. Domin lokacin da ka zo kai niyyar kabar sallah, to niyyar nan ta gabar sallah ta ko aje ta, ɗaukako hannuwan nan haka daidaita hannuwanka da kunnanka da cewa Allahu akbar tare kake tiya da su. To ɗauko hannuwan nan naka ka daidaita zuwa kunnanka suna ne. Ka ce Allahu akbar sadda za ka ɗaga hannun gaba ɗaya suke tafiya, shi ko farilla ne. To kana shiga wato sallah, sallah kana shiga da ita da farilla da sunna baki ɗai. To kaga wannan aibi fa ne wanda ya zama wato aka al misali mutum ya yi tasadduri ya je ya kama aiki ba tare da an ba shi izini ba. Wannan kaga wato gehen ilimin zahiri kenan. Ya ce to yanzu tambaya wato ta uku, muna tambaya malam, kamar nama ne ake dahuwar shi, ana dahuwan naman nan daga nan sai tsuntsu ya faɗo daga sama ya faɗa cikin talle. To shi naman nan za a ci shi? Ya ce za a ci shi. Ya ce malam kayi kuskure. Ya ce wai kai ba a ci. Ya ce to malam kayi kuskure. Ya ce wai, sai ya tantankure ya rasa yadda zai bi. Ya ce naman nan ana dibawa a gani, sadda ana dahuwar shi cikin tukunya sai tsuntsu ya faɗo cikin tukunyar nan, wannan lokaci idan naman nan ya riga ya dahu, to za a ɗebe tsuntsun nan a jefar da shi, roman nan za a zubar da shi, amma shi ko naman za a wanke su uku a ci. In lokacin nan da tsuntsun nan ya faɗo cikin wannan nama, nama bai dahu ba, za a ɗauki tsuntsu a jefar da shi da naman da roman duk gaba ɗaya sun haramta zubar da su za a yi. Kaga gashi shi ke ji fa in dai ilimi ne, to bai ga ta hanyar da za a hito ba, bai aka ce wai wani ya faskare shi. Sai ga waɗannan. Ya ce to aka bakalla tambaya kuma ta huɗu yana tambayar ta. Mutum ne zan yana aure da to ya kame baki taba. Kaga halal ne musulmi ya aure baki taba. To baki taba na ana nan sai ta rasu. Da ta rasu yana tambaya aka bakalla wace makabarta za a rufe ta. Daga nan sai ya ce mashi za a rufe ta to makabarta ta ahalin zimmati zimmawa. Ya ce ka yi kuskure. Ya ce wai Makabarta ta musulmai za a rufe ta. Ya ce ka yi kuskure. Ya ce wai daga nan wato ya kayi ta ƙota ƙofa mai. Ya ce idan ita wannan baki tabat ta rasu, to inda za a rufe ta za a je makabarta ta Yahudawa nan za a rufe ta. Idan za a rufe ta aka gama mata raula, aka gama mata kabari, ita bai Yahudiyar nan za a mai da gabanta ko za a mai da kanta kudu, sannan amma a mayar da gabanta wato ya dibi yamma, bayan ta ya dibi alƙibla, saboda ɗa a cikin cikin uwarsa ki yake bayan uwa yake bi, yake dibi. To bayan uwa yake dibi, kaga in aka mai da kanta kudu, sannan wato aka mai da gabanta yamma, to shi ko ɗan iyaka gaban shi ya dibi me? Saboda musulunci yana bin uba ne, bauta shi ke bin uwa. Idan uwa ta zan tana baiwa, ko kai ɗa ne kake aure da ita, in dai ba baiwarka ba ce kai sa saɗaka da ita, nan ne kawai baiwa in kai saɗaka da ita ta haihu ɗa aiki ɗa. Amma don kana ɗa ka auri baiwa, duk abin da ta haifa bawa ne. Amma in kana kuma musulmi ka auri wato ya kame ahlul kitab, ko da ka auri wato ya kame kahura, in ta haihu ɗan nan naka musulmi ne. To kaga ɗan ya dibi alƙibla. Kadiba ya ce ya kawo to ta kahuran amana, makabartar kahuran amana za a kai ta zan yi zan kuskure. Ya ce makabartar musulmai za a kai ta, ya kai kuskure. Aka ce makabartar da za ka kai ta sai dai ta Yahudawa su ne za a kai to, nan ne ya hallanta abun ne da na makabartar Yahudawa da zai hallanta ko da ta kahuran amana ne abu ne ta ai wannan kahuran amana duk kahurai ne gaba ɗaya. Kai dai kawai dun dai akwai wasu alƙawura tsakaninsu da musulmai, sannan sun dawo ƙarƙashin goranci ya musulmai suna bi, ba su da wata ƙarfin mulki, jagoranci ƙarƙashin wato ya ka shari'a addinin musulunci suke tiya. Ya ce sosai. Tambaya ta biyar. To kamar yanzu misali mutum ne yana da aure da ummu walada. Ummu walada ta sai ta je ta yi aure ba tare da izini ne ba. Ta yi auren nan sai shi sayyidinta ya rasu. Shin yanzu wannan da ya rasu sayyidinta za ta yi idda? Ya ce i, sai ta yi idda. Ya ce to malam ka yi kuskure. Ya ce wai kai ba za ta yi idda ba. Ya ce malam ka yi kuskure. Ya taɓo taɓo. Ke diba za a yi lokacin da ta yi aure ɗin nan. To idan shi mijin nata bai riga ya tare da ita ba, ya ɗauko ta daga gidansu ya kai ta gidan uwaye ta, to wannan lokacin ne sai ya hannanta za ta yi idda, shi ne za ta yi istibra'i. In ko da ya aure ta har ya ɗauko ta ya kai ta gidan shi, sai sayyidinta ya rasu, to ba za ta yi istibra'i ba. Ga shi ko kuma ta yi auren ba tare da izinin sayyidinta ba, amma auren ya me ya tabbata. To shi da sa wato ya kame a zan ka lura mutum ya ba wato tasadduri gehen ma ilimin zahiri bai hallanta ba, kai tasadduri wato ya ka ba tare da izini ba, balle a zo a ce haka kurum don ka zauna to ya ka da shehunne tsawon zamani, shehunan da suka cancanta a bisu, baka samu izini ba, kuma daga nan sai ka ga ka cancanta ka kama ba da izini, to wannan haramun ne, bai hallanta. To magana izinin nan ta kawo me kama to wa amila bima alima yaftahu Allahu lahu dariqal hidayah. Allah na buɗe hanyar hidaya gare shi. Kaga wato ba dariƙan wato ya ka ilar rushd ba, hidaya Allah zai buɗe mai. Wannan gefen ilimi kenan, ya biɗe shi don Allah ko billahi ko billahi, ya zo ya yi aiki da duk abin da zai aikata, to ba zai aikata ba sai abin da wato ya ka ilimin ne hore shi. Duk abin da zai bari ba zai bari ba sai abin da ilimi ya hore shi. To amma Allah zai shaitar da shi har ya kai shi iyaka ila ɗari hidaya. Tun daga nan ila taqarrubu minhu, har ya zuwa samu kusanci daga Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ɗaukaka.
Tun daga nan zai kai shi wa ilal wusul, har ya kai shi ya sadu da wato sahibul waqti, har ya wusuli wato ya kaga Allah, har daga nan wato ya shiga ya ka hanya wato ya ka suluki da azkarai. To za a hasan al-abdu, idan bawa ya kyautata, ya zan muhsini. To nan wato ya kashi ne da'ira ta uku. Duk musulunci kaga wato da'ira ce, ala kulli halin da'ira ce ta uku shi musulunci. Ga da'irar musuluncin tukun, ga da'irar imani, sannan ga da'irar ihsani. To wannan da'irar ihsanin ake magana, ba da'irar imani ake magana ba, ba kuma wato ya kame da'irar musulunci ake magana ba. Idal abdu, idan bawa hasana ya kyautata, ya jiddullah, yana samun Allah qariban, wato ya ka kusa da shi, har zai kai wato ya ka ya samu qurbu, wato ya ka daga me martaba. Na ce ina rahmatallah, lallai rahama Allah qaribun, wato mukusanci ne, minal muhsinina, daga masu kyautata. Kaga qaribun ya zan wato ya samu wato taskiri, gashi kuma na atini, amma saboda ya kame raba muzakkari wato ya ka da gare shi, don rahmatullah shine man'uti. Kana cewa qaribun ko qaribin? In ka dibo rahmatullah sai ka ce qaribun, in ka dibo lahi sai ka ce qaribin. To gashi qaribin bai ce qaribatun ba, saboda shi wato na wato man'uti mu'annasi ne, amma saboda an raba wato ya kashi man'uti zuwa ga muzakkari sai aka ce qaribun, daga masu kyautatawa. To rahama Allah kusa take abun wato muhsinai, ga wanda suke su da'ira su wato ya ka da'ira ce ta ihsani. Sun bar wato ya ka da'irar musulunci, sun bar wato ya ka da'ira wato ya kame imani, har sun kawo da'ira ta mai da ihsani. Domin wannan dai ya kama ma abin da yake ishara iyaka a nan. Wata rana Jibril ya zo wato ya kaga mai manzon Allah, ya zo manzon Allah, kuma sahabbai suna ciki. Ko da ya zo manzon Allah ya kai jingina gwiwai ne zuwa gwiwar manzon Allah, ya tambaye shi, ya ce ya kai ya Rasulullah, mal islam? Ya ce al islam an tuna billahi wa rusulihi. Sannan kuma ya ce wa an tuqimu sala wa an tusumur ramadan wa tutu zaka wa tuhajjul baita in istada'ta ilayhi sabila. Wannan kaga shine da'irar musulunci, kuma iyakan musulunci kenan. Sai ka koma ga da'irorin me a to ya kame fi jami'il mamurati wa jami'il manhiyati. Yace to mal iman shine ake ce imanun gaibiyun. Yace to me ake ce mai imani? Wanda wannan sharaɗi ne na imani a mun ga gehen zahiri, kuma dole duk musulmin da aka tambaye shi bai san su ba, ya ka al misali, to yana cikin haɗari. Kuma sannan shi ne wanda in za ka musulantar da mutum dole sai ka kawo mai waɗannan sharuɗan guda shidda. Ya ce mar iman? Ya ce to an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'si ba'da al-maut wa bil jannati wan nar. Kaga duk wannan ya ce sai ka gazganta ta aka su. Wa bil qadari, sai ka gazganta da kaddara, duk abin da ya same ka da abin da ke daɗaɗa rayuwa da abin da ke mi farlanta rayuwa, ya ka wato ya ka shine bil qadari. Sai ka gazganta shi wato ya ka daga Allah yake. Sai ka gazganta bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Ya faɗa mai haka ya kan sai ya ce sadaqata. Ya ce to mal ihsan? Ya ce wato al ihsan an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak. Ya faɗi wannan wato ya kame wato ya kama magana. Ya ce to ina tambayanka wani abu. Ya ce ma wato Masa'a wai ma wato ya kami imaratuwa. Ya ce al'imaratu an talida ammatu rabbataha. In ka ga wato tashin duniya lokacin da ya ce masa'a, sai ya ce kai abin da ya ce mashi ya kame saboda an daɗe ba a jin hadisin. Ya ce wato mal mas'ulu alim wato ya kame sa'il, wai al mas'ulu wanda ake tambaya ma bi alama, wato ba shine mai sani ba mai sa'il daga mai tambaya. Ma amaratuwa ya ce to tunda wannan ka ce haka kamar menene baka santa, to me alamata? Ya ce to an tale da ammatu rabbataha, ka ga wato yaka ita Aliya ta zo ta haihi wato yaka wadda ta rene ta, domin Aliya ammatu ce. To ka ga wato yaka ta yi tajallin wato yaka zati, don ita idalaki ke gare ta. In ka ga wannan lokaci kuyanga ta koma ta haihi wadda ke renonta, to wannan lokaci tashin duniya matso. Ya ce to ka bani labarin wato ya ka daga me wato alamunta. Ya ce an tara kofata wato ƙurata ra'a sha'i ɗauwaluna wato buyana fil bilad. Za ka ga masu tahiya haka nan ba takalmi babu komi, kuma suna tahiya huntaye makiyaya wato ya kame tumakai, ma'ana makiyayi a cikin daji, makiyaya daji. Ka zo ka ishe suna tsawaita gine-gine, har sun shigo magari suna tsawaita gine-gine. To wannan shine alamar tashin duniya. To yana gani da yanzu ba kai wannan lokaci ba, tun da yanzu yana gani makiyaya ba su kama shigo a cikin gari wasu suna gini suna mai tsawaita ya ka to ya ka gine-gine, wato ya ka masana. Kuma yana gani ya kuke gani a ce kuyanga yana nufin ya ka wato har ilaƙiya ta yi wadda ke renonta, yana nihin ya ka ubudiya ka yi tajalli da ita. Ya faɗa haka. To shi ne ya ce ina rahmatan lahi qaribun min al-muslimin. To da ihsanu, shehu ya ce ya ka ihsanu abin da ake ce mai ihsanu. Annabi sallallahu alaihi wasallama fassarahu ya fassarta ihsani bima la yahtaju ma'ahu ila tafsir, ga abin da bai bukatuwa tare da fasara annabi zuwa a ce za a yi wata fasara. Abin da ake so fasara nan da annabi ya ta abata haka nan. An ta abudallahi da ya ce ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kai kana gani ne. Fa in lam takun tarahu fa innahu wato ya ka yaraka, ai in baka ganin shi, shi Allah yana ganin ka. To wannan ga a kawo wata fasara a batta yadda annabi mai ya fasarta ta. Duk yadda suke cewa fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, duk tare da suke cewa fal muhsinu man la yara nazarahu ila ghairi lahi, ko man la yura nazaruhu ila ghairi Allah, ko wanda shi kai ne ko ka gine shi bil fa'il ko ka gine shi bil maf'ul. Man la yakunu nazaruhu ila ghairi lahi, ko man la yura nazaruhu wato ila ghairi Allah. To ƙarshen ta dai ita in aka zo aka ce maka muhsini, to muraqabatullahi tabaraka wa ta'ala hiya al-ihsan. Muraqaba ta Allah tabaraka wa ta'ala shine ihsani. Ma'ana duk abin da ke zuhuri ga wato ya kame zahirin duniya, duk abin da ke zuhuri ga zahirin duniya kana muraqaba ne, kana sauraron Allah menene zai bayyana, menene za a yi, me za a yi. Ba wai har ku kake saurare ba, kana idraki, kana gane abu kaza zai bayyana, abu kaza Allah zai bayyana, abu kaza Allah zai bayyana. To shi ihsani shine ya kame martaba haka. Wal abdu bawa idza ahsana, bawa idan ya zan ya kyautata, to wai shine idza wahadahu. Duk tare da haka ma wahadahu muwahhidun wa kullu man wahadahu fa huwa jahilun. Duk wani mai wahada Allah bai wahada shi ba. To.
To amma wani abdu ba idza ahsana, idan ya kyautata, abinda ake ce muhsini, in ka diba kamar irin su Jalalaini, zaka ji ya ce ya ka wato mun wahadahu. Tajidullah, yana samun Allah qariban, wato ya ka makusanci ne minhu daga rai. Inna rahmatallahi, ya ƙara kawo muhallin sha da lalle rahma Allah qaribun minal muhsinin. To wanda ya zan muhsini ya jidu ma'iyyatillah, zai samu ma'iyya ta Allah. Duk wanda ya zan wato ya kama muhsini, ko da lokaci za ka je kana tare da Allah, kana tare da Allah in kuka zama muhsini. In kai tauhidin lahi ya ka ma'ana fi af'alihi wa fi sifatihi wa fi asma'i, a duka komai haka ne fi zatihi. Fa idza dada taqarruban, to daga nan idan ya dada wato kusanci daga wannan sadda ya samu ma'iyyan nan, to ya jidul halarata a qarbu ilai, zai samu halara Allah ita ce mafi kusanci zuwa gare shi min al ma'iyya, daga ma'iyya. Amma ya taso ga martaban ma'iyya ne saboda ya samu ƙari, ya samu wato ya ka halarar Allah ita ce mafi kusanci zuwa gare shi. To fa minhum, daga cikin waɗanda suka kai wannan muƙami, suka yi wannan martaba, man yashahidu ma'iyyatan Allah, akwai wanda yake ganin ma'iyya ta Allah. Huwa ma'akum, wato ya kashi Allah shi faɗi haka, aina ma kuntum, duk inda kuke, wato ya kawo huwa ma'akum. Shi ma haka kai matsayin ma'iyya fa ba ƙaramin abu ba ne fa. Walakin minhum man la yushahidu hadhihi al-ma'iyya, sai dai daga cikin su akwai wanda wato ya ka bai ganin wannan ma'iyya. To saboda mi ya zan bai ganin wannan ma'iya? Lishiddati qurbil zati, to saboda tsananin ƙarfin wato ya kai ya kusanci zati minhu, wato ya kai wato ya kai na Allah. To dalilin tsananin wato samun abin nan, to balle wanda ya wuce wannan. Suratul Rum, sura kenan mai labarin Rum, makiyatun ta sauka gabanin a hijira. Wai sittuna, ita ko ayata ayatan aya ce 60, aw tis'un wa kamsuna, ko aya 59. Bismillahir rahmanir rahim. To hadhihi sura, wannan sura nazalat, ta sauka ne lammar ta ka Fars Rum, sadda Faris da Rum wato ya ka suka gamu. Lokacin wannan yaƙin, kamar yanzu a ce wannan zamani na yanzu, sai a ce wace ƙasa ce duk ta fi kowace iyaka ƙarfi? Sai a ce Amerika. A ce wace ke bi mata? Sai a ce China. To sai Allah ya haɗa su haɗa. To haka wa wancan lokaci na zamanin manzo Allah ya Paris ƙarfin daula suke da shi, har sun yi wato Turawa ƙarfi, kuma su ke mallakar iyaka almisali sashen yamma, su ko Ruma su ke mallakar sashen arewa. To sadda wannan yaƙin ya auku, sa'annan wannan sura ta sauka. To Faris, wato su ko Faris kanat daulatu mujus, sun zan daula ce wato ya ta anna ummiyuna, daula ce ta ummiyun. Su kafiran Makka suna buga gaba suna cewa wato ya ka Faris nasu ne, domin su ummiyuna ne, su ma ummiyuna ne. Wa Rum kanu ahlul kitabi, su ko Rum sun zama wato ahlul kitabi, Turawa ne da Yahudawa ahlul kitabi. Sai suka zan su ka kufaru Makat suka zo suna yin gori da walakanci da musulmai, suna ganin wato ya kai almusa da ai ahlul kitabi yan uwa ne na su manzo Allah da duk wanda suka yi musulunci gare su. To daga nan faqatatala da Faris da Rum sai suka zo suka yaƙi. Farisa fa galabatun Ruma, sai Faris ta rinjaye wato Rum, sai wulaƙanci ya zabura. Sai ku fara makata suna ta wulakantar da musulmai waɗanda suka musulunta, suna cewa lallai duk da yaƙi ya haɗa mu, yadda kuka Faris ta yi wato ya kawo Rum ta yi mata fata-fata, haka za mu muku fata-fata. Musulmai suka shiga cikin kubensu suna ta baƙin ciki kafin wannan aya ta sauka. To ana nan al mushrikuna, kafirai fa fara sai farin ciki bizalika da wannan, suka ce radda duk ta gama mu da ku haka za mu muku iyaka mu ya galgale ku.
Wa qalu, suka ce Faris laysu ahlu kitabin, in ji wato ya kasu mutanen Makka. Faris ba masu littafi ba ne. Bal ya'buduna al-awsana, ba haka Faris su suna bauta mu gumakai ne, kuma ummiyuna ne. Mu ma gumaka muke bautawa, in ji bakin su, su mutanen Makka, kuma ummiyuna ne. Wa galabur Ruma, sannan sun rinjayi Rum. Allazina hum Ahlul kitabi, waɗannan da su ne Ahlul kitabi. Yau an rinjaye su, suna cewa wai Allah ya aiko su, suna tare da Allah, ga su an fatattake su. Sai suna faɗa musulmai suka ce fa idan yayin nan radda ku duk kuka ga ta gama mu da ku, na hana mu ɗin nan da kuke ganin mu ummiyuna ɗin nan kun masu bauta gumaka, sana galibul musulmi da sannu za mu wato ya kare rinjaye musulmai mai musu yaga yaga. Allazina hum wato ailan, wannan da su musulmai koma cikin zance su ne Ahlul kitabi, su ne Ahlul kitabi. Alhali su waɗancan Ahlul kitabi kahurai ne, amma su musulmai saboda an sun yau suna kirari sun ce an sauko musu da Qur'ani kuma an aiko annabi cikin su, shi yasa sai suka yi musu bugun ɗan kaɗai suna cewa da Ahlul kitabi da musulmai duk ɗaya ne, tunda dai waɗancan Ahlul kitabi ne su ma yanzu littafi suke bi. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, sai ce alif ila mim. To Allahu al-latifu, Allah shine latifu, al-malik kuma sannan shine Allah shine sarki. To gurbatun Ruma, an rinjaye mutanen Rum, na'am madalla haka ne. Faris galabatar Ruma, ta rinjaye Turawa fi hadhihi alwaqata, a cikin wannan waqi'a. Kadiba Turawa nan ba su sallama ma'ana ba su gazganta ba, amma saboda an sun ce su Ahlul kitabi ne, kuma su ko ya kana misali manzo Allah ya ce an aiko mashi, shi ne sa kafurai da ba su bi shi ba iyaka suke da suka musu bugun dan kaɗe. Kuma sannan duk musulmai suna son Rumawa ɗin su masu rinjaye mi Faris ɗin, duk tare da haka dai da musu musulunta ba, saboda wannan ya alaƙa ta soyayya duk an aiko musu. Fi adanal arda, kuma za su rinjaye shi a cikin mahi kusancin ƙasa, mana a karɓar Rum, mahi kusanci da ƙasar Rum, ila Faris, zuwa ga Faris, shine bil jaziratu, wato ya kaga ƙasar Makka. Aljaishani yaƙi guda biyu da ta ya gamu fiha a cikin me a ƙarwar ard, mahi kusancin ƙasar Rum. Walbadi mai fara babil gazau da yaƙi alfaris, Faris suka fara yaƙin. Wahum su ko Rumawa min ba da galibihun, bayan rinjayar da aka yi masu, wai ma'ana min ba da galibihun, bayan rinjayar su Faris, to sai galabu da sannu su ma to ya ka tura wannan Rum ɗin nan za su rinjaya Faris. Ma'ana ba da galabatu Faris iyahu, bayan rinjayar Faris wato ya ka iyahun ga Rumawa, to sai galabu da Faris da sannu wato za su rinjaya Faris. Aka ce to kamar daga nan ko an ayyana lokacin da za su abin nan, aka ce za su rinjaye su fi bil isinin, a cikin shekaru yan kai. Bil isinin, shekaru yan kai, kamar aka ce shekara kaza sai a ce da me, wato aka da a ce da 5 ko da 7, kaga ba su cika 10. To wannan sai ba a kawo a ce aka bayan shekara 15 ba ko bayan shekara kaza, za ka ce a cikin yan kan ne za su rinjaye su. Hadhihi aya, wannan aya nazalat, ta sauka, aya wadda ta shuɗe. Wa ma yumkinu li makhluqin an yatakallama fi zalika al-yau, bai yiwuwa ga wani abin halitta yayi magana fi zalika a cikin cewa Rumawa za su rinjaye Faris al-yau, wato ya kaga wannan zamani, wannan zamani wato ya kaga lokacin da ake zamanin kafin a saukar da wannan aya, shine yasa al-yau. Na ce annan Ruma, lallai wato Rum sa ta galo Faris, da sannu za ta rinjaye Faris, to abu ne wanda ba zai yi ba. Jama'a ce ya kame China da sannu za ta rinjaye wato America.
Fi zalikal waqt, a cikin wancan lokaci, to abu ne wanda ya zama wato ba za a ba wanda zai yanke hukunci akan nan, domin Faris a ƙawa daulati, Faris ita ce mahi ƙarfin daula fil alam, a cikin wato yaka alam gaba ɗaya. To ana nan ana nan kau ar-Rum, Rumawa, wa galabar, sai ta rinjaya, hatta lan yabqa laha hiraku, har natsuwa bai rage ba wato ya kala ha ga ita wato ya kami Faris. Alƙur'anu, ƙur'ani, fa nazala, ya sauka, wa akbar annabi, ya ba annabi labari sallallahu alaihi wasallam kafin yaƙin aku. Ƙur'an da ya sauka sai ya ce annar Ruma, dahir Rumawa, hazihi, waɗannan almaglubatu, wadda aka rinjaya ta rasa yadda za ta yi, to sata galibu, da sannunan za ta rinjaya kabla tis'i sanawatin, sata galibu Faris, da sannu za ta rinjaye Faris a man gabanin shekara 9. Abubakar lokacin nan duk kafirai idan sun ga mata waɗanda suka musulunta, hakkuwa suke musu, suna watsa musu ƙasa, suna masu tofa musu yau. Ai dai ga nan wato Faris ta rinjaye Rum, radda duk ta haɗa mu yadda kuka game Rum, Faris ta yi Rum, haka za mu maku. To Abubakar da ya ji wannan magana, sai Abubakar ya tafi wa wajen da mushriki ne, ya samu mushrikai farihina, suna ta farin ciki, suna ta tsalle. Ha, mun wata ya kama da duk haɗa mu, haka za mu musulman nan mu ratattake su. Farihina, suna masu farin ciki, bi galabata Faris Rum, da nan jayan Faris wanda ta yi Rum. Sai Abubakar fa akbarahum, ya ba su labari anna Roma, ya ce kai ku dakata ku wawaye, lalle Rum wato ya kasa ta galibu a Faris, da zanu za ta rinje Faris. Suka ce kai kai ka do Allah rahima na baki. Ubayy ibn Khalaf nan take ya ce ma Abubakar, ce ƙarya kake. Abubakar ya ce mishi ya ka kai da Allah ta yi makarci, kai ke ƙarya ba ni ke ƙarya ba. Kadiba Abubakar ya ka saboda ƙarin gaba ne ya ka cikin dumbujin kafirai. Suka ce to an kace daga nan wato ya ka lalle fara za a ƙara gwabza yaƙi, kuma wato ya ka fara ta rinjaye Rum, wa Rum ta rinjaye Faris, faɗa mana cikin shekaru na. Yace fi salasa watan, a cikin shekara 3. Qala lahu Ubayyu ibn Khalaf, Ubayyu ibn Khalaf sai ya ce gare shi, wa kazzaba huwa haqiqa ya karanta Abubakar. Yace in ka ce haka na rahinuka, haka nan kuma wata rahini za mu wato ya ka jingine ni yana da kai, in yi jingina da kai, kai jingina da ni, ala zalika, a wannan don ƙarya kake ya ka a ce wai Rum ta rinjaye Faris. To in gaskiya ne ka yadda wato ya kami cace da ni da kai fi zalika lokaci, a wancan lokacin ma hurmar kibaru, ba a haramta cace ba. Sai Abubakar ya ce to wake wa yake a dama, mai ƙuri'a ko mai nono, mu buka cace da kai mana. Fawara asharatan min al-ibli, sai ya azzara kumi 10, ya ce to yanzu in dai har Rum ta rinjaye fara, zan baka raƙumi 10. Wa wala Abubakar asharatan min al-ibli, Abubakar ya azzara raƙumi 10, ya ce lallai idan har Faris ta rinjaye Rum, to ni ko zan ba da raƙumi 10. Ya ba da wato ya azzara raƙumi 10, annan Ruma sata galo Faris, lallai Rum da sannu za ta rinjaye Faris. Ya ce ga wani lokaci za ta rinjaye? Ce fi salasini, a cikin shekara 3. To kai Abubakar ya ka kayi wancan hukunci lokacin da baka zo ka faɗa manzon Allah ba irin yadda kuka yi takaddama da kafirai. Abubakar farja, sai ya dawo ila Nabi, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza Abubakar lan ya'rif tafsir al-bur'i bir'i bir'i ɗin nan da kisra shine kake cewa bir'i yan kai. In ka ce bar'u, yankin nama. In ka ce bur'u, farji. In ka sa lamma, farji. In ka sa fataha, yankin nama. In kai kisra, yan kai. To ashe bai san wato fasarar bir'i ba.
Qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah mai tsira Allah da aminci Allah ya ce masa, ce a to kai ka ce cikin shekara 3, lakin na bir'a min as-salasi ila tis'i. In an ce bir'a, ya ce daga bakin 3 har ya zuwa 9 ake ce biyu. Ko ma ka warware wannan, in aka tsaya gare ka kai za a ci, in ji annabi. Idan alwa'adu, ashe yayin nan wannan magana shehu ne ce, ashe alƙawari ya tahaqqaqu fi tis'i sanawatin, yana tabbata a cikin shekara 9, tunda annabi ya gyara mai ya ce warware ko koma. La fi salas sanawatin, alƙawari wanda Allah ya yi, wato wanda za a gwabza tsakanin Rumawa da Faris, ai fata-fata da wato ya kame Faris, to cikin wato ya kame ba cikin shekara 3 ba ne. Ya ce irji ilaihi, annabi ya ce koma zuwa gare, taziduna fil ibli, ku daɗa a cikin raƙumi, wa taziduna fil ajali, ku ƙara a cikin ajali. Abubakar yana zuwa tashi girgace da dare ce ha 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 ha, dole ya ji tsoro. Abubakar ya ce kai ba ta kawo ni ba, abin da nake so sulhi za mu yi da kai, mu ƙara a cikin raƙuman da muka yi caca, sannan duk mu yi ƙari a cikin ajali. Ya ce to ya yadda. Sai ya ce to ɗari ɗari, aka ce to aje ɗari ɗari, amma kuma shi ko ajali ba kai shekara 9. Shekara 9 na yi in wato aka gwabza yaƙi, ko kuma kayan shekara 9 in aka gwabza yaƙi Rum ta rinjaye Faris, sai ya kame, annabi je wajen wannan kafir ya ba shi raƙumi 100. Abubakar kai. In kuma wato ya kawo Faris ta rinjaye Rum, sai a zo wajen Abubakar a shi raƙumi 100. Wala ta tisu sanawatin, ya ce shekara 9 ba za ta zo ba illa wa galabatu Rum wa Faris, face sai Rum ta rinjaye Faris. Abubakar fata sai zo ila Ubayyu, zuwa ga Ubayyu, wa zadul ibra, sai suka daɗa raƙumi, ja'aluha, raƙumin nan da wanda za a ci sai suka sanya ta 100. Abubakar wala ami'atan min al-ibli, ya azza raƙumi 100 na raƙumi. Ubayyu wa wala ya azza mi'atan min al-ibli, 100 na raƙumi. Annar Ruma, cewa lalle Rum sata galo Faris, da sau za ta rinjaye Faris, amma za ta rinjaye ta qabla tis'i sanawatin, gabanin shekara 9. To lamma karja Abubakar, sadda Abubakar ya hita, to ana na abubuwa suna ta gudana, suna ta gudana, sai ga hijiran manzon Allah ta kama daga Makka zuwa Madina. Lokacin nan ba a ko kai shekara ya kame cikin shekara 5 da yin wani alƙawari. Abubakar sai ya ta yi hajiru ma'ar Rasulu, yana hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubayyu ba asa, sai ya aika ilaihi zuwa ga Abubakar, ya ce to dawo, ban yadda ba, ka san mun yi caca da kai, to in na ci ka ba kanuwa zai bani raƙumi 100. An adini rahanan, ka ba da jingina alaman yusallimu limi a ibilin, akan wanda zai miƙo raƙumi 100 gare ni, idza malatul muddatu, idan wato aka zamani ya shuɗe, Rum walau ta gado Faris ba ta rija Faris ba, kaga na ci ka na rija ka, to sai ka ba da jingina sannan zan bari ka yi ta ka bar garin nan. Daga nan shi ko Abubakar Siddiqu lokacin nan ko da ya hijira ya bar ɗan shi Abdurrahman. Faɗahu Abdurrahman, sai ya ba shi Abdurrahman wanda da hudan shi, annahu yanfuzu lahu zalika, lalle shi ɗan nan zai zartar da wato zalika wannan da gare. Ya ce to ga ɗana nan, in aka gwabza yaƙi da Rumawa da to ya ka Faris, Rumawa ta zama wato ya ka Faris suka rinjayi mi Rum, to gane ya baka raƙumi 100 don kai ka ci ni. Walamma arada Ubayyu, ana nan ana nan har annabi ya koma Madina, sai kuma yaƙi ya auku. Da yaƙi ya auku sai yaƙin Badar ya auku. Kaga yaƙin Badar ya auku, za a je yaƙi, shi ma Abubakar sai mai haka ya ce to ban yadda ba, don ba za ka je yaƙin nan na Badar ba, duk yadda kuke bugun gaba kuna ganin ka ba kuke da nasara. Yaƙi wato ya ka almisali mace ce mai ciki ba sai yadda za ta yi ba. Ni ma ka ba zuwa yaƙin nan wato ya ka sai ka kawo mai jingina wanda in an kashe ka daga can sai ka Shi zai ban raƙumi 100. Walamma arada Ubayyu an yakhruja ila gazwat Uhud, yayin da Ubayyu yayi nihin wato zai hita yaƙin Uhud, allati wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam qatalahu, annabi shi ya kashe iyaka Ubayyu. Bayanin iyaka ba duk muhallin shi ake ba da, sai a kawo mai bayanin wanda yake don alfahari ya ce shi ba wanda zai ya hito da shi na hito sai dai annabi. Yana ganin wai har sai da na Alu ya mai kada sallallahu alaihi wasallam fiha. Daga nan ya ce saka Abdurrahman hatta a dahu rahanan limi a tibilin ila ga zata Uhudin allati wato Annabi sallallahu alaihi wasallam qatalahu fiha, wanda annabi ya kashe shi a cikin ita yaƙin nan Uhud, amma bai mutu sai da dawo gida. To Abdurrahman hatta dahu rahanan, har sai da ya bashi jingina limi a tibilin gabato raƙumi 100, shi ma ya hana shi hita, sai da ya ba Abubakar Siddiqu wato ya kaji jingina, ya ce to in an kashe ni can wargen yaƙi ga wanda zai baka raƙumi 100. To fiye suna tilkar mudda, a cikin tsakiyar wannan zamani, a Rum galaba ta Farisa, sai ta rinjaye Faris. Yaƙi ya ƙara haɗuwarsa, akai karan batta ƙarhe, akai gumurzu, sai ga Rum ta rinjaye Faris. To Rum suna cewa ahlul kitabi ne, su ko musulmai daga nan suka kawo ga tsalle sai kuwa da jin daɗi. Suna cewa mu ma radda duk ta mu tsakaninmu da ku, yadda kuka ga Ruma wato sun yi mu wato yaka ummiyuna ɗan uwanku yaka, haka za mu yi muku. Yoma Haibara, rana wato ya kai Haibara, wajen abu biyayya taron mu annabi ya kana farin ciki wannan lokaci. Ranar da aka ci Haibara, ran nan ne iyaka can Haibara ɗin aka gwabza yaƙi da Rumawa da Farisawa, kuma wato Ruwa suka ci Faris. Ga farin cikin an cin Haibara, ga kuma farin cikin wato ya kame su ko ahlul kitabi sun ci me. Annabi sallallahu alaihi wasallam raja'a, ya dawo wasu min al-Hudaybiya, annabi ya dawo daga yaƙin Hudaybiya, inda fata Haibara, nan gun sadda aka ci yaƙin, aka ci wato birnin Haibara. Arwaqa'atu, yaƙin nan na tsakanin baina Faris wa Rum, waqa'at ta auku. Ar-Rum fagalabat Farisa fi sanati as-sabi'a, sai ta riga ya fara a cikin shekara ta 7. To lillahi al'amru min qabla kaunuhum galibina wa min ba'd wato kaunuhum magalubina. Na to Allah misali ala kulli halin, kaga an gine shi akan lamma, an shahi wato mulafi, amma an nuhi abin da aka share. Ko ka ce lillahi al'amru min qablihi wa min ba'dihi, ka kawo shi lamiri, ko ka cire lamirin nan ka kawo suna zahiri. Yana halatta iyaka sai ka cire iyaka inda lamiri yake ka kawo suna zahiri. Sai ka ce lillahi al'amru wato iyaka min qablu, kaga an gine shi hala kaunuhum wato galibina, ka kawo wato iyaka suna zahiri a wurin lamirin. Wa min ba'du wato iyaka kaga an gine shi an sha iyaka min hala kaunuhum magalubina, suna waɗanda aka rinjaya. Al'amarin ba daga Farisawa yake ba, al'amarin ba daga Rumawa yake ba. Allah tun cikin azaliya ta ya gudanar da za a yi haka. Farko Faris za ta rinjayi Rum, da baya za a koma a ƙara gwabza yaƙi kuma sannan iyaka ta Rum ɗin ta rinjayi mi. Ko menene iyaka ba daga iyaka wato ɗan adam yake ba, daga Allah yake. Ba shi wato iyaka daga mi. Wato min qabla galabin Rum, al'amarin daga Allah yake tun kafin rinjayar Rum, wa min ba'dihi, da bayan rinjayar Rum ta rinjaye Faris. Almana abin da an ma'ana ga nan da ta aka shi wato shi zai ƙara fitar da mai annar galaba ta Faris awwalan, dahirin rinjayar Faris farko da ta yi ta rinjayar Rum sanin na biyu. To duk dai bi amrin lahi ne wa iradatihi, da umarni ne na Allah kuma da ni ne haka Allah nuwa. To yawa izin radda wato Rumawa za su rinjayi Faris, almu'minuna duk mu'mine ya farko yana farin ciki bi nasrillahi, saboda taimakon Allah da ya wato ya ka ga Ruwa. Duk inda wato ya ka musulmai suke ga duniya wannan lokaci farin ciki suke. Wa zalika al-yawm, wannan yinin Allazi wannan da ar-rumu ta galu, wato Faris fihi wato.
صدق الله العظيم.